Wannan wani sirri ne mujarrabi da ake yin sa da ɓawon ruman. Da ɓawon ruman ake yin wannan aiki. Saboda haka idan an sami ɓawon ruman, to shikenan sai a saurari wannan bidiyo, sai a ji yadda za a yi aiki da shi. Aiki ne mujarrabi, yana da kyau matuƙa da gaske ga wanda suke so su kawo ƙarshen wata hayaniya ko wani hargitsi a cikin gida, musamman ma'aurata, da ma dukkan wani mushkiloli da ake samu a cikin gida, ko wacce iri ce. Ko da gida ne ana ganin cewa ko akwai nahisanci a gidan, ko kuma gidan akwai ko aljanu ko wani abu makamancin haka, matsala in dai ta shafi gida ko shagon kasuwa ma shima, idan ana ganin cewa ko akwai nahisanci shagon, ko ana ta faman cewar al'amura basa tafiya yanda ya kamata a shagon ko ma'aikatar, to wannan duka aikin zai yiwu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ina amfani da wannan dama in miƙa saƙon ban gajiya ga wanda suka halarci taron mu na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Sannan kuma ina miƙa saƙon godiya ga waɗanda suka turo da hadiyoyi na cewan ayi musu addu'o'i. To muna saƙon godiya kuma muna roƙon Allah ya amsa addu'o'in su. Sannan muna saƙon godiya ga wanda duk suka taya mu da addu'a, wanda muka ji da wanda ma ba mu ji ba, a duk inda suke a faɗin duniya. Muna godiya, Allah ya amsa mana duka buƙatun mu baki ɗaya, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi wannan aiki yanda ake yin sa, in aka sami shi ɓawon ruman ɗin, aka ɗan same shi gwargwado, to shikenan abunda ake yi shine sai a tafasa shi, ma'ana a zuba ruwa sai a ɗora shi akan wuta a tafasa. To sai a bayan an tafasa ya tafasu, to sai a sauke. In aka sauke, to sai a karanta Ayatul Kursi ƙafa 7 akan tafasasshen ruwan. Ka sa bakinka, ba lallai yadda zaka yi ka ƙone ba, tunda zai tururi zai dinga taso maka, daidai inda dai ba zaka cutu ba, ka kai bakinka gurin, sai ka dinga karanta Ayatul Kursi ɗin ƙafa 7, sai ka ɗan tattofa. Then kuma sai ka karanta ƙul a'udhu birabbil falaq ƙafa 7, shima sai ka tattofa. Sai ka karanta ƙul a'udhu birabbin nas ita ma ƙafa 7, sai ka tofa. Sai kuma ka karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha, ita ma zuwa ƙarshe wannan surar, ita ma ƙafa 7, sai ka tofa. To idan ka tofa wannan ruwan, sai ka ɗebe shi kullum, sai ka dinga yayyafawa a ƙofar shiga gidan ne wanda ta nan za a shiga, so sai a ɗan yayyafa. Dan idan ma'aikata ce, ƙofar shiga ma'aikatan, idan kanti ne, ƙofar shiga kantin, to a nan kawai ake zaka dinga yayyafawa har ya ƙare, ta yanda mutane za su dinga tsallakawa idan za su shiga. To ko miji da mata ne ake yawan samun hargitsi, in kin yi wannan, insha Allah tabaraka wa ta'ala za a sami daidaito. Ko gida ne ake rigima tsakanin ƴaƴan gidan na family ɗin, kowa wannan yana rigima da wannan, wannan a gidan, to in ana haka, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Idan ma mata ne huɗu da mijinsu, duka ana yawan samun hargitsi dai a gida ƙwaya ɗaya, duk dai ayi wannan. Idan ma wani jinnu ne ko wani nahisanci ne a gurin, in Allah ya yarda tabaraka wa ta'ala, Allah zai kore wannan al'amarin, harkoki su dinga tafiya yanda ya kamata, matsaltsalu su kau insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.